Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. Wani mummunan al'amari ma dai game da 'yan bindiga ya ƙara faruwa da al'ummar jihar Zamfara, wanda za mu sanya muku kai tsaye mutanen da abin ya ritsa da su da kuma waɗanda wasu nasu suke a cikin wannan al'amari da 'yan bindiga. Wanda kafin mu sanya muku, ku daure jama'a ku danna mana alamar liking akan wannan bidiyon. Idan wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku kasance har zuwa ƙarshen bidiyon, domin da haka ne za ku yi shari'a ta adalci kuma ku ɗorar da iya abin da ya faru. Sanin kanku ne dai jihar Zamfara tana ɗaya daga cikin jihohi a arewacin Najeriya waɗanda suke fama da tashe-tashen hankula da kuma rashin tsaro, musamman ma ɓangaren kidnapping ko kuma 'yan bindiga da za su zo su kashe mutane babu gaira babu dalili, wanda baka san me suka yi ma me kai musu ba, za su zo su buɗe wuta, waɗansu kuma su tsare hanya su yi muku fashi su karɓi kuɗaɗe da kuma bindigogi. Waɗansu waɗanda su ne kidnappers ɗin waɗanda suka fi ƙarfi a yankin na Zamfara za su ɗauki mutane su kai su dokar daji, wanda idan ba a kawo masu iya kuɗin da suka lissafa ba za su sa bindiga su harbe mutum. Wa iyazu billahi. Kamar yadda dai za mu sanya muku wannan abu daga bakin waɗanda abin ya ritsa da kuma waɗanda 'ya'yansu ne a cikin wannan al'amari, wanda sai kun tausaya, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Za ka ji an ce yau kidnappers, gobe ka ji an ce Boko Haram, jibi ka ji an ce masu garkuwa da mutane, wanda arewacin Najeriya kurum waɗannan mutane suke cin karensu ba babbaka. Kafin mu sanya muku waɗannan mutane kai tsaye, bari mu ɗanyi waiwayen baya. Sanin kanku ne dai an fara aƙidan nan ta Boko Haram musamman a yankin Maiduguri, inda suka fara ayyukansu da nuna cewar da gwamnati kurum suke faɗa, inda talakawa kuma a hankalinsu ya zama na cewar a lokacin bai kaɗu ba bai kuma tashi ba, ganin yadda aka ce rigimar tasu da gwamnati ce, domin ita gwamnati za ta iya duk inda za ta yi ta ga cewar ta kare kanta. Wanda daga bisani kuma sai suka fara ƙoƙarin ɗiban mutane suna saka su a cikin ƙungiyar tasu ta Boko Haram. Idan baka yadda ka shiga ba, su ɗau matakin kisa har ma da wasu abubuwa na tozarci a kanka. Bayan wannan dai sai aka ji Boko Haram ɗin ta rabu gida biyu, inda ta zamana cewar akwai ɓangaren Abubakar Shekau wato Boko Haram, ɗaya kuma ɓangaren Albarnawi wato ɓangaren ISWAP, inda su ma suka fara cin karensu ba babbaka, har ya zamana cewar ɓangaren Albarnawi suka ga yadda za su yi, suka yunƙuri suka kashe Abubakar Shekau, shugaban ɗaya tsagin wato na Boko Haram. Bacin dai waɗannan ƙungiya biyu masu cin karensu ba babbaka, sai kuma aka ji ɓullar 'yan kidnapping waɗanda za su ƙwamushe mutum su ce sai an biya su wasu miliyoyin kuɗaɗe kafin su sake shi. Wanda daga bisani da abin nasu kuma ya yi yawa, suka fara kama ɗalibai masu tarin yawa, inda za su buƙaci a kawo musu miliyoyin ɗaruruwa kafin su sako mutum. Wanda a yanzu a arewacin Najeriya ɓangaren karatun boko, wanda har ɗaliban Islamiyya a 'yan kwanakin baya suka kama, kuma sai da aka biya su kuɗaɗe suka sako waɗannan ɗalibai. Wanda kai tsaye yanzu kafin mu sa muku waɗannan mutane wanda abin ya ritsa da wasu nasu a jihar Zamfara. Sanin kanku ne dai wannan abu yana faruwa ne kaɗai a arewacin Najeriya, wanda muke ganin cewar kurum ana gaba da mu ne don mun kasance musulmai yasa ake taimana waɗannan abubuwa, kuma kasancewarmu na mafiya rinjaye na arzikin noma da sauran su kiwo da sauransu. Sai dai mu ce Allah ya mana maganin waɗannan abu. Kai tsaye ga waɗanda za mu sa muku nan ku gani ku yi comment.
Tun da misalin ƙarfe 1 na daren jiya Alhamis ne, 'yan bindigar suka yi wa garin Ruwan Ɗoruwa tsinke, Inda suka riƙa bin shaguna da gidaje suna ɗibar mutane, ciki kuwa har da mata da ƙananan yara. Kamar yadda wani uba da 'ya'yansa biyu ke cikin waɗanda aka sace ya shaida mini ta wayar tarho.
Sun shigo jiya misalin ƙarfe 1:30 ruwan ɗoruwa. Sun faro operation da yammacin gari, sannan suka shigo tsakiyar gari. Suka zo in sun buɗe wannan shago su buɗe wannan shago. A taƙaice dai sun kashe mutum huɗu, sun doki mutum sama da 37.
Gidan yana daga cikin gidan da suka shiga kenan?
Eh, ina cikin gidan lokacin da suka shigo.
Ina yaran naka a lokacin kafin a sace su suke?
Lokacin suna cikin ɗaki suna bacci.
Mutum nawa ne ke kwance a shagon a lokacin da suka je?
Mutum uku.
To mutum nawa suka tafi da su?
Biyu.
To bayan gidanka a sauran gidajen an kwashi mata da yara
Kwarai kuwa, ƙwarai ƙwarai ƙwarai, an kwashi jama'a sosai.
Kamar da mata da yara a ciki?
Da mata da yara 'yan ƙanana har da na goyi.
Lokacin da suka shigo garin akwai jami'an tsaro ko ba jami'an tsaro?
Babu.
Wanne yanayi ake ciki a garin yanzu?
Ga yanzu ana cikin yanayi mai matuƙar jimami.
Ba a wannan gari kaɗai harin na 'yan bindigar ya tsaya ba a tsakanin jiyan da yau, domin ko a ƙaramar hukumar Shinkafi ta Zamfarar, 'yan bindigar sun shiga a safiyar yau da misalin ƙarfe 10 na safe, kamar yadda wata mata a Shinkafin da ta nemi a sake sunanta ta shaida mini ta wayar tarho.
Barayi suna tattare mana jama'a ga hanya ko mota ko gona, suna kwashe mana jama'a suna kaiwa cikin daji. To gwamnati ta ce ba a cin kasunnai na Zamfara gaba ɗaya. To mu local government ɗin Shinkahi, shi wanda an shugabannin ɓaran ya ce to tun da an ce ba a cin kasuwar Shinkahi, shi kuma zai kawo hari. To jiya kan ba a ci kasuwar Shinkahi ba, kuma yau da sassafe ya kawo hari. Sun halban mana jama'a da a cikin gonaki, sun ƙetare ruwa ma sun shigo gari. Muna cikin tashin hankali gaskiya Allah.
Kamar mutum nawa suka kashe?
Sun dai halbi mutum ya kai huɗu, amma mutum ɗaya ne an ka ce Allah an shi rayuwar shi.
Shin iyakacin su gonakin Shinkafin ko kuma sun shiga har cikin garin Shinkafi?
Sun tsallako ma.
Shin a cikin garin Shinkafin da suka shigo sun samu iko ko kuma damar harbin wasu mutanen?
A'a, ba su da dama saboda matasan mu su ma sun yi iya ƙoƙarin su.
Lokacin da suka shigo, shin babu jami'an tsaro a cikin Shinkafi ne?
To akwai su, amma sai bayan matasan sun gama artabu sannan kuma su sojojin sun ka taho.
Shin sun samu damar tafiya da wasu ne ko kuma kawai iya
A'a, ba su tafi da kowa ba.
To yanayin gari yake a yanzu?
To alhamdulillah, ga a nan dai ana cikin damuwa wallahi.
To na tuntuɓi rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara domin jin ƙarin bayani game da waɗannan har-hare. Amma jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SP Muhammad Shehu ya ce mini sai ya nemi ƙarin bayani kafin ya ce mini komai, kuma har kawo lokacin da na haɗa wannan rahoto bai ce mini komai ba. A Najeriya dai, musamman a jihohin arewa maso yammacin ƙasar, ana ci gaba da samun hare-haren 'yan bindiga da ma satar mutane. Aisha Sharif Baffa, BBC Hausa, a Abuja, Najeriya.